To sai dai mu ce inna lillahi, domin a halin yanzu magana da nake gaya muku, sojin Isra'ila sun harba bom ya tarwatsa asibitin da ke Gaza, da ya sanadiyar rayukan mutane sama da 500. Kamar wace gani a sama, wannan kai tsaye daga wajen aka samo shi. Mutanen Falasɗin, ko in ce Gaza, a halin yanzu suna cikin tashin hankali. Sojin Hamas sun hana su fita, kuma sojin Isra'ila sun ce idan ba su fita ba su yi harba harba su yi kisa. Kamar wace gani ana haka mutanen Gaza suke taruwa a halin yanzu, babu ruwa, babu wuta, babu abinci, asibitocin ma yanzu ana bamba masu. Kuma wannan lissafin na jiya ne, ba ma ƙara da wanda suka mutu yau ba, domin tun da a jiya akwai mutane 2,750 waɗanda suka mutu, ga kuma kimanin 10,000 sun ciwo. Idan aka ƙara kuma da na yau kuma sai dai a shiru. Ta ɓangaren Isra'ila kuwa, game da bam ɗin da ya tashi yau, magana tasu ma ta rabu gida biyu. Na farko suka ce ai sojin Hamas ɗin ne suka harba rocket, suka harba bom, kuma sannan bom ɗin ya koma ya kashe su. Sannan baki na biyu kuma, kamar da suka ce ai sojin Isra'ila ne suka harba bom domin su je su kashe sojin Hamas da ke ɓoye a cikin asibiti. Amma kuma idan kula a biyan da na saka muku, ba wai soji aka kashe ba, 'yan gari aka kashe. To mu ne babban fatan mu shine.